Labaran ƙasa da na ƙetare.
Rukunin farko na maniyata aikin hajjin bana daga nan Kano sun fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Jam'iyyar PRP ta gargaɗi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya guji saka son rai wajen gudanar da harkokin mulki. Gwamnatin jihar Kwara ta mai da ranakun zuwa wajen aiki zuwa kwanaki 3 a wani ɓangare na rage raɗaɗin cire tallafin mai. A ƙetare kuwa, wasu yara 'yan makaranta guda bakwai sun nutse a cikin ruwa bayan da jirgin su ya kife a ƙasar Gini. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkam da sake kasancewa a wannan rana ta Litinin 16 ga watan Zulƙida shekara ta 1444 bayan hijira, daidai da 5 ga watan Yunin 2023. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Rukunin farko na maniyata aikin hajjin bana daga nan Kano sun tashi daga filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke faralin bana. Maniyata 550 ne suka tashi ta cikin sahun farko, waɗanda suka fito daga ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada da Garin Malam da kuma Bebeji, inda suka tashi ta cikin jirgin Max Air mai lamba BM 4013 da ƙarfe 2 da mintuna 10 na ranar yau. Da yake yi wa maniyata aikin hajjin jawabi kafin kai ga tashin su, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ja hankulansu da su guji yin wani abu da ke keta mutuncin jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Kazalika ya hore su da su guji tada hatsaniya a ƙasa mai tsarki, inda kuma ya musu bayani kan irin hukuncin da ake ɗauka akan waɗanda aka samu da aikata laifin safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasa mai tsarki. Jam'iyyar PDP PRP ta yi kira ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya mai da hankali kan abubuwan da suka shafi ci gaban al'umma maimakon yin wani abu na rai wajen gudanar da mulki. 'Yan takarar mukamai daban-daban a zaɓen da ya gabata a nan Kano a ƙarƙashin jam'iyyar ta PRP su ne suka yi wannan kira ta cikin wani sako sanarwa da suka fitar. Kazalika jam'iyyar ta gargaɗi gwamnan da kada ya bari wani mutum ko wata ƙungiya ta riƙa juya shi saboda wani ra'ayi na siyasa. Da ƙarshe jam'iyyar ta taya gwamnan murna da sauran 'yan takarar da suka samu nasara a zaɓen da ya gabata. Ɓata gari sun saka yin wa wasu da tarkacen da sauran kayayyakin da ke cikin wasu shaguna a filin Idi da ke unguwar Kofar Mata, 'yan sa'o'i bayan da gwamnatin jihar Kano ta jagoranci rushe wasu shaguna da ke cikin filin Idin. Wakilinmu da ya je wurin a yau ya gano cewar tun da ƙarfe 2n dare gwamnatin jihar Kano ta fara rushe shaguna da ke cikin filin. Wasu shaidun gani da ido da suka zanta da wakilinmu sun bayyana damuwarsu kan yadda ɓata gari ke amfani da aikin na rusau wajen yin sata.
Iya inda gwamnati ta zo ta rushe, duk babu irin waɗannan guraren da kake gani a nan, amma saboda son zuciya irin namu na mutanenmu, dama wasu irin wannan dama suke nema su samu su yi abin da bai dace ba, kuma an zuba musu ido, dama wasu dama can barayi ne.
Kowa da yana cire ƙofa, wani yana cire taga, wani lemo yake kwasa.
Lokacin da muka zo ta ɓangaren mu, ba wata hayaniya da muka tarar, amma na farko mun tarar da yara sun zo suna ɗeba kayan mutane. Mu ma muka yi ƙoƙari muka kwashe kayayyakin mu da suke shagunan kusa da mu. Mun shiga cikin masallaci, duk wani kaya da yake na kyaure da ƙofa da waye, yara sun zo sun cire. Alhamdulillah, da 'yan sanda da sojoji sun yi ƙoƙari akan su hana mutane wannan abun daidai gwargwado.
Sai dai rahotanni sun bayyana cewar jami'an 'yan sanda na fage sun je wurin domin tarwatsa barayin. Wakilinmu ya rawaito cewar gwamnatin da ta shuɗe ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce ta bayar da wuraren da aka gina shagunan ga wasu mutane. Reshen babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da karar da ke buƙatar hukumomi a ƙasar nan da su kama tare da gurfanar da tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP a babban zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar. Kotun a kotun da mai shari'a James Omotosho ya gabatar ya yi watsi da kunshin karar wanda tsohon ƙaramin ministan ƙwadago da nagartar ayyuka Festus Keyamo ya shigar, ya ce ƙarar ta gaza cimma ka'idoji. Mai shari'a Omotosho mai shigar da kara ya gaza ya ce mai shigar da kara ya gaza bayyana kowane irin dalili wanda zai sa a amince da kaman nasa. Kotun ta ce ƙarar bata cika ka'ida ba wanda minista Keyamo ya shigar kan bukatarsa ta sahalewa hukumomin yin bincike bisa iskirarin sa na kalubalantar Atiku.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karɓi bakuncin tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da gwamnan jihar Ebonyi Dave Umahi da kuma Sanata Godswill Akpabio, wanda ya zama ɗan takarar kujerar majalisar dattawa na maslaha da jam'iyyar APC ta zaɓa. Wannan shiri karo na biyu da tsohon gwamnan ke kai wannan ziyarar ga fadar shugaban ƙasa a cikin sa'o'i 72 da suka gabata. Jim kaɗan bayan kammala ziyarar, tsohon gwamnan ya faɗa manema labarai na fadar shugaban ƙasar cewa ziyarar na da alaƙa da nuna cikakken goyon bayansa a matsayinsa na ɗan Najeriya, tare da karyata rahotannin cewar yana son ya koma jam'iyyar APC. Har yanzu babu masaniyar makasudin ziyarar tasa zuwa fadar ta shugaban ƙasa, sai dai wasu rahotanni na bayyana cewar ba ta rasa nasaba da sabon shugabancin majalisar dokoki ta ƙasa da za a ƙaddamar a cikin wannan watan. Wani mai sharhi kan harkokin masana'antu, Mansur Datturfa'i, ya yi tsokaci kan shirin da ƙungiyar kwadago ke yi na fara yajin aiki dangane da janye tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi. A hirarsa da Arewa Rediyo, ya ce matakin da ƙungiyar ta ɗauka abin maraba ne, kasancewar zai janyo hankalin gwamnatin tarayya wajen magance wahalhalun da jama'a ke ciki. Ya ƙara da cewa yajin aikin zai tilasta wa gwamnatin tarayya ta zaura teburin sulhu da gamayyar ƙungiyoyin na kwadago.
Wannan yajin aiki da NLC take shirin ta tafi, gaskiya ne a iya nazari da tunani abu ne mai amfani, saboda zai jawo hankalin gwamnatin tarayya ta kula da hanyar da za ta bi ta gyara tattalin arziki da kuma tsarinsa. Ba kawai daga gwamnati ta shigo tana mafarkin cewar in ta cire subsidy za ta ringa samun kuɗi ba. Shi samun kuɗin gwamnati idan ba zai amfani talaka ba, shi da amfani. A Najeriya har abada ƙasa ce mai abin da 'yan tura suke cewa abu da kabara, kana gani kana kasa ganewa. To in NLC ta janye a bisa kyakkyawan nufi, to muna zaton cewar nufin zai zama alheri ga mutane, amma ba ma sha'awar a janye ba tare da an koma kan wata turba ta alheri ba.
Su ma wasu daga cikin jama'ar gari da aka zanta da su sun koka kan yadda janye tallafin man ya jefa rayuwarsu cikin tsadar rayuwa, musamman ta ɓangaren biyan kuɗin sufuri wanda ya yi tashin gauran zabi.
Zahiri muna goyon bayan wannan yajin aiki da NLC take faman shiga. Hakan zai jawo hankalin gwamnati. Transportation issue ne, wasu kuma ba su da ma halin da suke iya hawa irin keke napep su biya, to saboda kuɗin ya ƙara ninkuwa sama da yadda ake biya da.
Muna goyon bayan NLC da su tafi wannan yajin aiki da suke so su yi, saboda gwamnatin tarayya bata cire wannan tallafin mai ba na daidai.
Ina goyon bayan wannan yajin aikin saboda ɗalibai suna shan wahala, ba kuɗin da za su zo makaranta, wasu ma su yi mixing school da kuma exam.
Daga jihar Kwara kuwa, gwamnatin jihar ta amince da wani matakin wucin gadi don sauƙaƙa ma'aikatan jihar sakamakon cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Shugabar ma'aikata ta jihar, Susan Modupe Oluwale, ita ce ta bayyana hakan a yau a wata sanarwa da babban sakataren yada labarai na gwamnan, Murtala Atobiyobi, ya fitar, inda ya ce gwamna Abdulrahman Abdulrazak ya bayar da umarnin a rage ranakun aiki daga kwanaki 5 zuwa kwanaki 3 kowane mako ga daukacin ma'aikatan jihar. Ta umarci dukkanin ma'aikatu da hukumomi a jihar da su fitar da wani jadawali domin bayyana wa kowane ma'aikaci ranakun da zai yi aiki. Shugabar ma'aikatar amma ta yi gargaɗin cewa ma'aikata kada su yi sakaci da su saka ha'inci a cikin damar da gwamnan ya basu, inda ta jaddada cewar ofishinta zai dinga sanya idanu a ma'aikatun domin tabbatar da cewa an yi aikin yadda ya kamata. Ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta ƙasa ta ayyana tafiya yajin aiki sakamakon janye tallafin mai da gwamnati ta yi. An dai samu tashin farashin man fetur tun bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da sanarwar janye tallafin man. Kazalika, kamfanin mai na ƙasa ya umarci ɗaukacin rassan gidajen mansa da su mayar da farashin lita mai zuwa tsakanin 488 da kuma naira 570 a maimakon naira 197 da ake siyar da litar. Kazalika, ita ma ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta ayyana tafiya yajin aiki na faɗin ƙasa a ranar Laraba mai zuwa. A wata sanarwa da sakataren ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta ƙasa, MJ Agwashiki, ya fitar, ya umarci ɗaukacin rassan ƙungiyar da su fara yajin aikin ba tare da ɓata wani lokaci ba.
Sufetar rundunar 'yan sanda ta ƙasa Usman Alkali Baba ya sake jaddada aniyar rundunar 'yan sanda ta ƙasa wajen samar da cikakken tsaro a yayin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ke shirin tafiya yajin aiki a Laraba mai zuwa. Sufetan 'yan sandan ya bayyana hakan ne a yayin wani taro da shugabannin jami'an 'yan sanda, inda ya ce rundunar a shirye take ta tunkari kowace irin barazana ta tsaro. Taron, wanda ya gudana a sharkwatar rundunar 'yan sanda ta ƙasa, sufetan 'yan sandan ya sake tabbatar da shirin su na ganin an samu ɗorewar zaman lafiya da tsaro a lokacin. Kazalika ya ce rundunar za ta yi aiki da kwarewa wajen kare ƙasar nan daga dukkanin wata barazana da za ta iya kunno kai. An samu hatsaniya a wajen kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Ogun da ke zama a Isoba a yau, bayan da wasu ɓata gari suka yi wajen tsinke duk kuwa da yawan jami'an tsaron da ke gurin. Kotun, wanda ya fara sauraron kararrakin zaɓen cikin matakan tsaro masu tsauri, ya fara da karar da ɗan takarar jam'iyyar PDP Ladi Adebutu ya shigar, yana kalubalantar zaɓen gwamna Dapo Abiodun na jam'iyyar APC. Duk da cewa titin da zai sada mutane da ofishin majistirar da ke Isoba jami'an tsaro sun rufe shi, amma sai da ɓata garin masu yawa suka zo wajen domin nuna goyon bayan su ga ɗan takararsu a lokacin da aka fara zaman kotun. An ga wasu daga cikin ɓata garin ɗauke da bulalai bayan da wata 'yar hatsaniya ta ɓarke tsakanin magoya bayan manyan jam'iyyun APC da kuma PDP. Mutane biyu ne ake fargabar sun mutu yayin da wasu suka ji munanan raunuka biyu bayan arangamar da aka yi tsakanin wasu matasa da sojoji a wani wurin binciken ababen hawa da ke Maraban Jama'a a karamar hukumar Jos ta Kudu da ke jihar Filato. Lamarin ya faru a yau ne, wanda kuma ya haifar da razani a tsakanin jama'ar yankin. Kazalika an samu kamfar masu bin babban hanyar Marabar Jema'a zuwa Zarwan da ke kai mutanen cikin birnin Jos, inda babu kowa da ke bin kan hanyar kawo wannan lokacin. Wata majiya daga yankin ta faɗa manema labarai cewar mutane uku ne aka harba a nan take, wanda hakan ya sa matasa suka harzuka tare da cinna motar sojojin wuta. Idan muka koma ga jihar Ogun, gwamnatin jihar ta tabbatarwa da ɗaliban jami'ar ilimi ta Tai Solarin da ke Ajagun cewar waɗanda suke da alhakin kashe ɗalibi da ke shekara 3 a jami'ar za a hukunta su yadda ya kamata. Gwamnatin, a wata sanarwa da ta fitar a yau tare da sa hannun babban sakataren ma'aikatar yada labarai Wahid Adeshina, ya yi Allah wadai da faruwan al'amarin. Haka zalika ya bayyana cewar an umarci 'yan sanda su gayyaci dukkanin waɗanda abin ya shafa, cikin hadda Bale Imawaje na ƙauyen a inda abin ya faru, tare kuma da bankaɗo yadda aka yi aka kashe ɗalibin. Daga jihar Zamfara kuwa, rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewar ta ceto yara guda tara da 'yan bindiga suka sace daga ƙauyen Gora na Maye a ƙaramar hukumar Maradun na jihar. Kakakin rundunar 'yan sanda ASP Yazid Abubakar ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a birnin Gusau. Kakakin ya fara da cewa tuni rundunar ta miƙa yaran ga iyayensu. Haka zalika Abubakar ya ce har yanzu ana gudanar da bincike domin gano 'yan bindigar don a hukunta su. Hukumar ilimin bai ɗaya ta ƙasa ta ce a shekara 13 da ta gabata gwamnatin tarayya ta kashe zunzurutun kuɗi har naira biliyan 57 ta ɓangaren gudanar da shirye-shiryen bada horo na ƙwarewa ga malaman makaranta. Shugaban hukumar Dr. Hamid Bobboyi ne ya bayyana hakan a yayin wani taro da aka shirya kan bada horon ƙwarewa ga malaman makaranta yau a Abuja. Ya ce shirya taron ya nuna hoɓɓasar da gwamnatin tarayya ke yi na ganin an inganta fannin ilimi. Sai dai shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta ƙasa ya bayyana damuwarsa kan yawan malaman da ba su da ƙwarewa da ake da su a ƙasar nan, inda ya buƙaci gwamnatocin jihohi da su bullo da wasu tsare-tsare na inganta ƙwazon malaman. Gwamna Yahaya Bello na jihar Kogi ya rushe majalisa ta bakwai da ke shirin yin bankwana. Bello ya rushe majalisar a zaman bankwana wanda aka gudanar a zauren majalisar a yau. Gwamnan ya kare rushe majalisar da wasu sassa na kundin tsarin mulkin ƙasa. Gwamna Bello, wanda tun da fari ya gode wa kowa da kowa da suka bayar da gudunmuwa domin ganin nasarar majalisar jihar ta bakwai, inda ya buƙace su da su yafe dukkanin laifukan da aka yi a baya, yin koyi da matsalolin da aka fuskanta a da, tare kuma da shirya tunkarar kalubalen shugabanci na gaba. A cewarsa yana ƙaunar mutanen da suke tan tallafawa wasu, inda ya ƙara da cewa yana ƙaunar ganin nasa lokacin da zai bayar da jawabin bankwana, inda ya buƙaci 'yan majalisar su yi aiki tare da gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Alhaji Usman Ododo.
Kuna sauraron labaran daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare, inda ƙalla yara mata 'yan makaranta bakwai ne a ƙasar Gini suka nitse cikin ruwa bayan da wani jirgin ruwa na katako ya kife da su, kamar yadda ministan ilimi na ƙasar ya bayyana. Yaran dai sun zo tsallaka kogin ne wanda ke arewa maso yammacin ƙasar, wanda ke yankin Afirka ta Yamma, domin zuwa rubuta jarabawa a safiyar yau. Wani jami'in tsaro, Mamadi Kaita, ya shaida kamfanin dillancin labarai na AFP cewar hadda wata daga cikin 'yar uwarsa a cikin waɗanda suka mutu. Wasu majiyoyin cikin gida da suka buƙaci a sakaye sunansu sun shaida manema labarai cewar adadin waɗanda suka mutu yana ƙaruwa, kuma har kawo yanzu ana ci gaba da aikin ceto. Daga sauran sassan duniya, wani yaro ɗan shekara 3 ɗan Falasɗinawa ya rasa ransa bayan da wani jami'an tsaro Isra'ila ya bindige shi a yankin gabar tekun yammacin ƙasar makon da ya gabata, inda ya mutu a ranar Litinin ɗinnan, kamar yadda mahukuntan ƙasashen duka suka bayyana. Asibitin Sheba na ƙasar Isra'ila dai shine wanda ya fara duba lafiyarsa bayan da aka harbe shi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kana kuma suka tabbatar da mutuwarsa. Ta cikin wata sanarwa da aka fitar bayan gana da mutanen yankin da ke makwabtaka da Maramalla, jami'an sojin na Isra'ila sun ce jami'in ya harbi bindigarsa ne a yankin na Weptuz. A sanarwar ta kara da cewa sojin yanzu haka an tsare shi domin yin bincike da kuma duba adadin harsashen bindigarsa tare da sanin dalilinsa na yin harbin har ta kai ga mutuwar yaron da ɗan shekara 3 a duniya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Mambobin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin fitar da mai ta duniya, OPEC, sun amince da rage yawan man da ƙasashe ke haƙowa domin tabbatar da samun daidaiton kasuwar ɗanyen mai a duniya. Sai dai sun ƙyale ƙasashen Najeriya da Congo da Angola su ci gaba da haƙo mai kamar yadda suke yi a halin yanzu. Sai dai ƙasar Saudiya, wadda ta kasance babbar mai haƙo mai a cikin jerin ƙasashen ƙungiyar, ta amince da rage yawan manta da kimanin ganga miliyan 1 a kowace rana, kamar yadda mujallar Bloomberg ta rawaito. Ministan makamashi na ƙasar Saudiya, Abdulaziz bin Salman, ne ya bayyana rage yawan man da ƙasar ke haƙowa ta cikin wata sanarwa da ya fitar.
Ga labaran nishaɗantarwa.
Jama'a da dama na ci gaba da sukar fitaccen mawaƙin siyasar nan Dauda Adam Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, saboda nuna goyon bayansa kan janye tallafin mai da ya yi. A wata hira da aka yi a wata kafar yada labarai ta zamani, mawaƙin ya ce abin da shugaban ƙasa Tinubu ya ɗauka na janye tallafin man daidai ne, kasancewar an jima ana ruwa ƙasa tana shanyewa ba tare da ganin alfanun biyan tallafin man ba.
Ni daman bana goyon bayan wannan tallafin fetur. Ni daman ra'ayina bana goyon bayan, saboda yadda abin ya taho, kuɗin mu ne ake iba, ake ɗauka ana bayarwa a sau mai a zo a sayar. Saboda haka waɗannan kuɗin gara a yi mana wasu ayyukan da su. Kuma wannan doka aka yi a majalisa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu ya soke tallafin man fetur. Shi da ya zo, abin da ya faɗa shine ba sauran tallafin man fetur, babu daman da ya zo babu. Saboda haka idan ma ya ce zai yanzu, sai an zauna an yi doka, ba shi bane ya cire.
Mutane da dama sun soki mawaƙin kan nuna goyon bayansa da ya yi wajen janye tallafin. To sai dai kuma fitaccen ɗan wasan barkwancin nan na Buraska ya ce rashin imani ne kawai zai sa mutum ya nuna goyon bayansa kan janye tallafin man.
Malam, lita daga mai siyarwa 580, 570, 590, ya ilahi, ina za a kai rayuwa malam? Wai kuma har wasu su iya goyuwa da bayan wannan tsarin na janye tallafin mai. Duk mutumin da ya goyi da bayan janye tallafin mai da aka yi, wallahi bai wa 'yan ƙasar nan adalci ba, bai taimaki al'ummar ƙasar nan ba, kuma bai ji kan al'umma, bai ji tausayi ba. Wannan mutumin kowane ne, ba shi da imani, ba shi da tausayi, in har za ka ce wai wannan tallafin man da aka janye an yi daidai.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Rodri, ya buƙaci ƙungiyar da ta ɗauki darasi kan kuskuren da suka yi a karon farko na gaza lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai.
City dai ta kammala lashe gasar ajin Premier da kuma FA na ƙasar Ingila, inda kuma za ta fafata wasan ƙarshe na gasar zakaru ta nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a birnin Istanbul. Mai horas da ƙungiyar Pep Guardiola ya kai ƙungiyar wasan ƙarshe na gasar karo na farko a tarihi shekaru 2 da suka wuce, inda suka yi rashin nasara da ci 1-0 a hannun Chelsea a filin wasa na Porto. A kakar wasannin da ta gabata, ƙungiyar ta doke Real Madrid a matakin wasa daban dab da na ƙarshe, wanda hakan ya bata damar tsallakawa zuwa wasan ƙarshe.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau, 5 ga watan Yunin shekarar 2021, 'yan bindiga suka kashe ɗan sanda ɗaya da manoma 40 a Bungudu da ke jihar Zamfara. A irin wannan rana a shekara ta 1993, dakarun shugaban yaƙin Somaliya Muhammad Farah Aidid suka yi wa sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya kwanton ɓauna a Mogadishu, inda suka kashe sojojin Pakistan 22. Haka kuma a irin wannan rana a shekarar 2006, mayaƙan Islama da ake zargi suna da alaka da Alka'ida suka ƙwace iko da babban birnin Somaliya, wanda ya haɗa birnin a karan farko cikin shekara 16 da kuma zama ƙalubale kai tsaye ga gwamnatin da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga ƙarshe, a rana irin ta yau shekarar 2000, girgizar ƙasar Indonesia mai ƙarfin maki 7.9 a ma'aunin Richter ta afku a yammacin tsibirin Sumatra, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da rushe wasu ɗaruruwan gine-gine. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanun su. A cikin labaran kun ji cewar rukunin farko na maniyatan aikin hajjin bana daga nan Kano sun fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Jam'iyyar PRP ta gargaɗi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya guji saka son rai ciki wajen gudanar da harkokin mulki. Gwamnatin jihar Kwara ta mai da ranakun zuwa wajen aiki zuwa kwanaki 3 a wani ɓangare na raɗiye raɗaɗin cire matallafin mai. A ƙetare kuwa, wasu yara 'yan makaranta guda bakwai sun nutse a cikin ruwa bayan da jirgin su ya kife a ƙasar Gini. Karin maganar mu na yau na cewa sanin asali ya sa kare cin alli. Sanin asali ya sa kare cin alli shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tace labaran, sai Abdulmumin Tsanyawa da Saminu Zawa'i Mandawari da suka tallafa da fassara shi. Bashir Sarki ya sada ni da ku, ni Fatima Binta Muhammad nake cewa sai mu haɗu da misalin ƙarfe 7 idan Allah ya kai mu.